بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11, haka ne ko, ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya mun tsaya ƙarshen Suratu Duha, yau kuma za mu shiga farkon Suratu Sharhi. Mai Allah ta'ala ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Suratu Sharhi sura ce wadda take makkiya, tana kunshe da ayoyi guda takwas, kuma ita ce sura ta 94 cikin jerin surorin Alkur'ani daga sama. Ubangiji ya ce ba da bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak. Asharhu a larabce shine alfathu ko kuma at-tawsi'atu, yalwata abu ko buɗe abu, wato shine an yi wa sharhi kenan. Alam nashrah laka sadrak, shin ba mu buɗe ƙirjinka ba? Shin ba mu yalwata maka, ba mu faɗaɗa maka ƙirjinka ba? Wa wada'na anka wizrak, sannan kuma muka sauke nauyi ga barinka, allazi anqadha zahrak, irin nauyin da ya nauyaya gadon bayanka, kake jin nauyin tattare da kai. Wa rafa'na laka zikrak, kuma muka ɗaukaka ambatanka. An fahimta ko? Ababe guda nawa kenan? Ababe guda huɗu. Abu na farko, yalwatawa manzo sallallahu alaihi wa sallam kirjinsa. Abu na biyu, sauke masa wani nauyi wanda ya naunana masa, wanda ya nauye gadon bayansa. Sannan abu na uku shine wa rafa'na laka zikrak, muka ɗaukaka ambatanka tattare da kai. To abinda ake nufi da wato sharhin ƙirjin manzo sallallahu alaihi wa sallam, hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim daga Anas dan Malik da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yaro, yana cikin wasa tsakaninsa da yara, atahu Jibril wa huwa yal'abu ma'al ghilman. Mala'ika Jibril ya zo masa yana cikin wasa da yara, fa akhadhahu fa sara'ahu, sai ya kama manzon sallallahu alaihi wa sallam sai ya kwantar da shi, fa shakka an qalbihi, ya tsaga zuciyarsa, ya tsaga, fastakhraja alqalba, ya fito da zuciyar manzo sallallahu alaihi wa sallam, fastakhraja minhu alaqa, a cikin zuciyar sai ya yanke wata tsoka guda ɗaya. Fa qala, sai ce haza hazzu shaytan minka, wannan shine rabon shaytan a jikinka, an riga an cire shi, daga yau shaytan baya da rabo tattare da kai. An gane ko? Thumma ghasalahu, abin da ya rage na zuciyar sai ya wanke shi, fi tastin, a cikin wani kasko, min zahabin, na zinariya, bima'i zamzama, da ruwan Zamzam, aka wanke zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Thumma la'amahu, sannan sai ya mayar da zuciyar inda take, ya dinki. Thumma adahu makanihi, ya mayar da wurin makanahu, a inda yake. Waja al-ghilman yas'auna ila ummihi, sai yara kanana da suka ga abin da ya faru lokacin da aka kwantar da manzon Allah, sai suka rugo a guje ya zuwa ga mahaifiyarsa. Abin da suke nufi da mahaifiyarsa, mai rainansa, wato Halimatu Sa'diyya kenan. Faqalu, suka ce inna qutila, suka ce an riga an kashe Muhammadu, a gaban mu ga an kwantar da shi, an tsaga kirjinsa, wani mutum ya fito da wata tsoka a jikinsa. Rayu da an yi masa haka, suka ce an riga an kashe shi. Taqbaluhu, ganan gurin sai mutanen gari, mutanen ƙauye duk sai suka taho, a ina abu ya faru, wuri kaza, sai suka fito suka nufi wajen. Fastaqbaluhu, sai suka ci karo da manzon Allah, shi kuma yana dawowa gida. Wa huwa muntaqi'ul launi, launin sa yayi, wato yayi haske launin jikinsa, gwanin ban sha'awa, an ƙawata masa jikinsa. An gane ko? Qala Anas, Anas ya ce wa qad kuntu ara asara zalika al-makhit, ya ce lokaci bayan lokaci nikan ga alamar wannan ɗinkin da aka yi wa manzon Allah a kirjinsa.
Da mai mala'ika Jibril yayi, da allura yayi, da zaren lilo, wani abu ne mini. An fahimta ku? To wannan shine tsaga ƙirji din, alam nashrah laka sadrak. Ina fatan kuna fahimta. Tsaga ƙirji din da aka yi, aka cire rabon shaidan tattare da shi, aka wanke zuciyarsa da ruwan zamzam, shine alam nashrah laka sadrak. Nufi lalle mun tsaga kirjinka, saboda lam ɗin nan kore zance take yi, hamzatul istifhami alam ita kuma korewa take yi, to nafiyin nafi kuma isbatun kenan. Shi yasa da aka ce alam nashrah laka sadrak, sai aka yi atafin wa wada'ana anka wizraka. An fahimta ko? Kaga wa wada'ana jumla ce musbata, dole abin da ya gabace ta ma kenan, dan in ba haka ba al'ataf din gair mutawafiq kenan. Ina fata an fahimta. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Amma ɗaukaka ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ta yadda a cikin kiran sallah ba yadda za a ce ashhadu an la ilaha illallah face sai an ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. Haka a cikin ikama, haka a wurare da dama inda Allah ya ɗaukaka ambaton manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Fa inna ma'al usri yusra, lalle tare da tsanani yusran akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, kuma lalle tare da wannan tsananin yusran akwai wani sabon saukin daban. A nan al'usru so biyu, yusran ma so biyu. Ka'ida shine jumla wadda take ma'arifa, idan a kalma wadda take ma'arifa idan an maimaita ta aure ko ita ce ta biyu, ta biyu ita ce ta farko. Amma na kira idan an maimaita ta, ta farkon daban, ta biyun daban. Sakamakon da zaka samu ƙarƙashin nan, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, tsanani guda nawa ne? Guda ɗaya. Sauƙi guda nawa? Guda biyu. Ina fata an fahimta. Sakamakon shine tsanani guda ɗaya, sauƙi guda biyu. Domin al-usr shine tsanani, an maimaita shi sau biyu tare da kalmar al, al-usr, al-usr har sau biyu. To ta farkon ita ce amma yusran, yusran, wato yusran na farko ba shi. Ashe duk lokacin da tsanani ya zo, sauƙi na tattare da shi. An fahimta ku? Shi yasa wani ke cewa wala rubba nazilatin yadhiqu biha zara wa inda Allah minha al-makhraju daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu azunnuha la tufraju. Wato duk lokacin da tsanani yayi tsanani to shikenan. Laraba suka ce idza ishtadda al-hablun qata'a, wai idan aka ja igiya, aka ja igiya ta mau, me zai biyo baya? Sai ta tsinke kenan. To me yasa aka samu sauƙi guda biyu, tsanani guda ɗaya? Shine suka ce ai shi sauƙi, shi tsanani dai a wurin mummuni guda ɗaya ne, shine tsanani da yake cin karo da shi a duniya. Amma sauƙi a wurin mummuni guda biyu ne, akwai sauƙi a duniya, akwai sauƙi a lahira. Ina fata an fahimta. Kaga fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idza faragta, idan ka kammala ibadojinka, fansab, to ka kafi domin yin addu'a, wa ila rabbika, kai kuma ya zuwa ga Ubangijinka, farghab, ka kwadaitu. Lafazin faragta, idan ka kammala, ba a faɗi ka kammala me ba. Shi yasa waɗansu suka fassara shi idan ka kammala sallar farilla fansab, to sai ka yi addu'a. Waɗansu suka fassara shi fa iza faragta, idan ka kammala al'amuranka na duniya da rana, fansab, to ka kafa wajen ibada da daddare. Wato suka fassara shi da faɗin Allah ta'ala inna laka fin nahari sabahan tawila, bayan ya ce inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Lokacin dare shi fi dacewa da qiyamul layl ba lokacin rana ba, saboda da rana akwai shagulgula, akwai kai kawo masu yawa, shine inna laka fin nahari saban tawila. Amma da daddare sai kai ibada. Faragta, ka kammala al'amuran duniyanka, ka dawo daga ofis rana, ka dawo daga kasuwa, ka kammala kenan. Fansab, sai ka kafa da ibada a cikin dare wajen qiyamul layli, wa ila rabbika farghab. Waɗansu malamai suka ce faragta in ka kammala al'amura na larurarka, domin lokacin da mutum ke jin bayan gida ko yake jin bawali an hana yi sallah, har sai in ya kammala fansab, to sai ka zo ka kafi dan ibada. Amma ba za ka zo ka yi sallah yayin da kake matuƙar jin bawali ko kake matuƙar matsuwa zuwa ga zuwa bayan gida ba. Ina fatan kun fahimta. Waɗansu kuma suka ce a abin da ake nufi idan an kawo abinci, tunda manzon Allah ce idan an kawo abincin dare ga kuma lokacin isha'i yayi, da wanne za a fara? Da abincin dare, saboda idan an kammala cin abinci sai a yi sallah dan a samu natsuwa a cikin sallah. Dan Allah ce fa iza tuma'anantum Fa aqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kaga dai maganganu guda uku zuwa huɗu malaman tafsiri suke ƙarƙashin wannan aya. Mu ɗauki wanda shi yafi damun mu a nan ƙasar, shine idan ka kammala sallah ka kafa wajen addu'a. Idan mun ce fa iza faragta, ana nufin ka kammala sallah. Fansab, to ka kafu wajen me? Wajen addu'a. To nan sai mu ce addu'a iri biyu ce, akwai du'a ibada, akwai du'a'u mas'ala. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke a dukkan sallolin farilla idan ya kammala bai taɓa yin du'a'u ibada ba bayan sallar farilla. A du'a'u mas'ala kai, tun da yake sai dai du'a'u ibada. Du'a'u ibada shine zikiri, girmama Allah. Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal wal ikram, Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ila akhirih, da sauransu. Wannan su ne addu'a ɗin da manzon Allah ke yi in dai a bayan sallar farilla ne. Kuna fahimta da kyau? Amma a bayan sallar nafila yakan yi addu'a ta roƙo a bayan sallar nafila, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da mahaifiyar Anas dan Malik ta ce da shi, ina son in ware wani waje da zan rinka ibada cikin gidana, ka zo ka buɗe min shi ka fara yin sallah a wajen, daga nan ni ma na riƙe shi a matsayin wurin ibada a gidana. Manzo Allah ya ce to haka ne? Ta ce haka ne. Sai ya zo sai ya sallah raka'a biyu a wajen. Bayan ya kammala sai ya ce to zai wa mutanen gidan addu'a. Sai ta zo ta rabo kusa da shi ta ce, khadiminka Anas dan Malik, kar ka manta shi, shine babban buƙata ta, guri na a sashi cikin addu'a, wato ɗanta kenan. Sai manzo Allah ya ɗaga hannu ya masa addu'a cike ce, ya Allah ka yarwata dukiya, ka bashi tsawon kwana, ya Allah ka bashi wato ainihin 'ya'ya. Sai da ya kasance ya samu 'ya'ya sama da 100. 100 fa 'ya'yan Anas dan Malik. To amma kila ina jin ba da mace ɗaya ba ne ba ko mace ɗaya an samu adadi. Sannan kuma ya zo ya rayu sama da shekara 100 shi kansa, ga kuma dukiya mai yawa, ya zanto manya-manya, ga kuɗi, ga imani, ga takawa, ga kiyamun laili. To Allah kalli wannan abin da yake nunawa wato shine a addu'a ta ibada ita ce ake bayan sallar farilla, amma addu'a ta matsala kuma bayan sallah ta.